Masu kallon shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkamu da warhaka. Sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagoranta kawo muku shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki, shirin da ke kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Idan za ku iya tunawa, an gudanar da bukukuwa domin cika shekaru 27 da ɗorewar mulkin demokuraɗiyya. Za a iya cewa al'ummar Najeriya suna ci gaba da more ribar demokuraɗiyya. Domin kuwa an kwashe shekarun ba tare da samun katsalandan ko wani cece-kuce ba, kuma ba tare da sojojin mulki sun sake dawowa kan mulki ba. Ɗorewar mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ya zo da nasarori da ƙalubale da dama. Wannan ne ya sanya shirin Ga Fili Ga Mai Doki ya gayyato muku wani gogaggen ɗan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, domin mu tattauna da shi mu ji irin tafiyar da aka yi shekaru 27 da suka gabata da kafuwar mulkin demokuraɗiyya. Bakon shirin Ga Fili Ga Mai Doki shine Malam Bashir Ahmad, wanda ya taɓa zama hadimin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ɓangaren yaɗa labarai, sannan kuma gogaggen ɗan jarida ne kuma mai sharhi ne a kan al'amuran yau da kullum, inda za mu tattauna da shi a kan tafiyar da aka yi ta mulkin demokuraɗiyya, ƙalubale da kuma irin rawar da matasa za su iya takawa domin samar da ci gaba. Malam Bashir Ahmad, mune ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki. Malam Bashir, za mu so mu fara ji, shin shekaru 27 da suka gabata ana gudanar da tsarin mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Me za ka iya cewa game da tafiyar da aka yi? Za a iya cewa mulkin demokuraɗiyya ya taka wata rawa a zo a gani da za a iya cewa eh, lalle gwamma da aka yi, 'yan Najeriya sun sharɓi roman mulkin demokuraɗiyya?
Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh, yau shekara 27 kenan, satin da ya wuce aka yi bikin cika shekara 27 da dawowa tsarin wannan tsari da muke ciki a yanzu, wanda shi ne tsarin dimokuraɗiyya. So abubuwa sun faru ƙwarai da gaske tun daga wannan lokaci zuwa yanzu, wanda kuma a siyasance za mu iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Domin duk yanda za ka kalli tsarin mulkin soja, wanda waɗanda suke tasowa matasa a yanzu da ba su san wancan tsarin ba, su ne suke ma tunanin tsarin soja. Amma duk wanda suka tabbatar kuma suka san tsarin yadda yake, za ka tabbatar ba sa taɓa ma bibiya ko tare da ba sa bibiya ko su yi wani tunanin cewa eh, suna tunanin wannan tsari ya dawo. A dimokuraɗiyya tana ba wa mutum dama duk ma wannan maganganu da ake yanzu a ce shugaban ƙasa ya yi daidai, gwamna ya yi daidai, kansila ya yi daidai, chairman na local government ya yi daidai ko bai daidai ba, wannan shi ne dimokuraɗiyya. A wancan lokacin irin wannan shirin ma da muke a yanzu ba za ma mu iya yin sa ba. In za mu yi shi ko sai dai mu kalli ko mu goya wa ita gwamnatin soja baya da duk abin da take yi. Zai yi wahala mu zo musamman gidajen rediyoyi ko gidajen talabijin, kafafen yaɗa labarai na gwamnati, da za ka ji an zo da wani abu wanda ba yana goyon bayan lamirin gwamnati ba. So ka ga a yanzu kuwa za ka ga mutum har gidajen kafafen yaɗa labarai na gwamnati zai iya shiga ya soki gwamnati, ya ce ba a yi daidai ba ko kaza, ko za su canza gwamnati da sauransu. So irin wannan ma ba ƙaramin alfanu irin ita dimokuraɗiyya ta kawo ba. Sannan in mutum ya zo ko ka zaɓi shugaba, shekara 4 ne dai, tun daga kan shekara 2 ka ga kamun ludayinsa, daga nan za ka fara ganin an fara nuna cewa a'a, ya ci gaba ko a'a, za mu saukar da shi. A lokacin mulkin soja kuwa, daga lokacin da sojan ya kama, wasu kuma suna nan suna ta ƙoƙarin sai sun kau da shi. Za ka ga in ba su samu wannan nasarar ba, ba wani lokaci ba rana, in daɗi daɗi, in wahala wahala. Ba ma abin da wani zai ce a'a, za mu canza ka da sauransu. So ƙwarai da gaske in muka kalli irin wannan matakan, za ka ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Domin a irin wannan adawa da ake yi, wasu ‘yan adawa idan sun zo sun yi magana sun ce ga shi wannan abun an yi daidai ko ba a yi daidai ba, daga nan su shugabannin siyasa suke samun ƙwarin gwiwa na yin ayyuka a wasu wuraren, ko kuma na wani tsari da gwamnati ta kawo za a iya zuwa a ce a ba a buƙatarsa, kuma gwamnatin dole ta dakatar da shi. To wannan abubuwan ka kalle su, Ƙwarai za a ce dimokuraɗiyyar tana biyan kuɗin sabulu.
Wani abu da ke da kyau ga mulkin demokuraɗiyya shine tabbatar da ganin mulkin yana samar da kayayyakin more rayuwa da samar da tsaro da inganta rayuwar al'ummar da suka zaɓi mulkin da ƙarfin ƙuri'arsu. Idan aka yi la'akari da mulkin demokuraɗiyyar Najeriya, kana ganin mulkin demokuraɗiyyar Najeriya yana samar da waɗannan buƙatu na su masu jefa ƙuri'a wajen sama musu kayayyakin more rayuwa da kayayyakin biyan buƙata za su ce eh lallai mulkin demokuraɗiyyar nan yana sama musu irin ingantacciyar rayuwar da suke buƙata, musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a wannan lokaci?
To gaskiya ba za ka kalla kai tsaye ka ce an samar da duk abubuwan da mutane suke so ba. Kuma wanda daman ƙasashe irin Najeriya da ake cewa ƙasashe masu tasowa, duka in ka kalle su kusan akwai irin wannan abubuwan da yake cewa har yanzu nema ake a ga an hau kan hanya. Ba za ka kalli ƙasashe irin su America wanda su kansu dimokuraɗiyyar nasu ya kai kusan shekara 200, 300, 400. Ka ga ba za ka kwatanta da Najeriya wanda yanzu muke murnar cikansa shekara 27 ba. Wataƙila a wancan lokacin tun da aka ba wa Najeriya 'yancin kai a shekarar 1960, 1960 kenan, da wataƙila tun lokacin ne muke kan dimokuraɗiyya tsari ɗaya zuwa yanzu. To da za ka iya cewa eh, an kai har an ɗauki setin da zuwa yanzu za ka iya kallon irin wannan abubuwan ka ce an kammala wasu, wasu kuma ana nan ana yin su. To amma abu ne da za ka ga a wancan lokacin wani a yi shekara 2 a kau da shi, wani ya yi 3, wani ya yi 4, wani ya yi 7. Ina tunanin banda Janar Ibrahim Badamasi Babangida ba wanda ya daɗe ya samu ya zauna ya yi irin abubuwa za a ce a wancan mulkin soja da ya kai lokacin da 'yan Najeriya za su iya fahimtar ina ma aka nufa. To a yanzu dimokuraɗiyya daman sai dai a ce tana kaiwa ko kuma a ce tana yin abin da ake buƙata. In wannan shugaban ya zo ya yi nasa, muna fatan wani in ya zo ya ɗora ko kuma ya fiye da wanda ya yi na baya. Amma abin da dai ake fata shi ne a samu ɗorewar shi tsarin har zuwa wani lokaci da za mu samu duk abubuwan da muke buƙata.
Wani abu da ke da ban sha'awa ga mulkin demokuraɗiyya shine mutane su tsaya ma aƙidarsu ta ita wannan siyasa da suke. Sai dai za a iya cewa kamar an yi bankwana da aƙida a siyasa, 'yan siyasa suna siyasar biyan buƙata ne, ba su da wata aƙida, musamman idan aka yi la'akari da siyasun da aka gudanar a da waɗanda aƙida ce aka ɗora siyasa a kai. Ya ka kalli tafiyar siyasar Najeriya yanzu da aƙida, da yadda ba a cika mai da hankali ga tafiya aƙida ba?
Ba mu zo Allah ya sa mun zo mun riski wannan lokacin ba. Amma da duk karatun da za ka yi za ka ga cewa da irin wannan abin ya dace. Kuma duk ƙasashen duniya da muke kallo muke sha'awar dimokuraɗiyya irin tasu, za ka ga kusan haka ne. Jam'iyya kowacce suna da tsari da ƙudurirrikanta. Sai ka kalla ka karanta ka ga wanne ne ƙudurin da ya yi daidai da ra'ayinka. Wane irin ƙuduri ne ya daidai da tunaninka kai a matsayinka na ɗan siyasa. In ka shiga, to ai ƙuduri da tsari baya canjawa. Za ka ga an daɗe a ciki wani sai dai ya mutu. Saboda dama akan wannan aƙida ɗin yake. Aƙida kuma ai ba lallai ka ce lokaci ɗaya kana kan aƙida ka canza ta ba. So amma a yanzu kan wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya abubuwan da za mu ce mu a dimokuraɗiyyar mu a yanzu ya kamata wataƙila mu matasa masu tasowa idan mun zo mu yi ƙoƙari mu canza irin wannan abu. Yana ɗaya daga ciki gaskiya dalilin da ya sa ni tun da na shiga jam'iyyar APC a 2013 har zuwa yanzu ban ma yi tunanin in canza jam'iyya ba. Tunda a lokacin na gani na daddale daman daga CPC muka shigo, tun daga lokacin CPC da muka shigo kuma na ga eh shi ne a ƙuduri irin tsarin da nake kai na zauna. So amma abu ne gaskiya da in aka kalli yadda tsarurruka suke tafiya a yanzu, za ka ga mutum ya yi takara, da an gama takarar nan gobe na yi in bai samu nasara ba, a ranar da bai samu nasara ba ya koma jam'iyyar adawa. Jam'iyyar da kuma kafin lokacin da yake takara a cikin wanda zai fitan yana zagi yana cewa su ba sa yin daidai ko abubuwan da suke sai an canza su ko kuma abubuwan da suke a baya bai yi ba. Amma kuma in bai samu takara ba sai ka ga ya fita ya koma wancan. To ka ga kenan babu aƙida.
Aƙidar dai da ake magana babu ita. So wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya abubuwan da ita dimokuraɗiyya da muke kai a yanzu, wataƙila su matasa masu tasowa, in Allah ya taimake mu da irin ƙoƙarin da za mu yi ta yi na wayarwa da kansu masu tasowa, wataƙila mu samu mu canja wannan tsarin. Amma tsari ne mara kyau gaskiya.
Shin kamar yadda ka bayyana cewa yanzu a siyasa babu wata aƙida, to ya ka kalli adawa kenan? Za a iya cewa yanzu babu wani takamaiman adawa a siyasar Najeriya idan ka yi la'akari da kamar yadda ka bayyana yau wane yana wannan siyasar, gobe kuma ya shiga wannan siyasar, kamar kowa biyan buƙatar shi yake nema, ba wai ainihin aƙidar siyasa ba, saboda haka adawa ma ba ta yin wani tasiri.
Ai dalilin da ya saka abin da ya kashe ita kanta adawar shine maganar da muka gama a yanzu. Wanda yanzu ba maganar faɗan adawa, ba maganar ɗan jam'iyyar mai mulki. Duk ɗaya ake. Yau za ka iya kwana kana jam'iyyar adawa, gobe ka wayi gari kana jam'iyya mai mulki. Babu wani tsari, babu wani, ba ma tunanin irin jin kunya ɗin nan. To shi yasa ni nake kallon jam'iyyar adawa da jam'iyya mai mulki a Najeriya duk abu ɗaya ne. Domin yau ɗin nan in jam'iyyar da take kan mulki ta rasa mulki, jam'iyyar adawa ta zo ta hau, za ka ga duk waɗanda suke cikin wannan jam'iyyar adawa su ne dai za su dawo kuma su ci gaba da mulki. Ko in ce jam'iyyar mai mulki da ta faɗi, za ka ga zai wahala ka kalli ɗan siyasa a Najeriya wanda bai duk jam'iyyun da muke da su ba. Manyan jam'iyyun dai da za ka ce PDP da APC, zai yi wahala ka gani a ce wai wannan bai taɓa yin PDP ko bai taɓa yin APC ba. So duk abu ɗaya ne ai. Sai dai kawai a yanzu tunda mu jam'iyyun ba mu da wannan aƙidar, sai dai shi aƙidar mutum shi kuma duk inda ya je sai ya ƙoƙari ya aiwatar da ƙudurinsa in mai kyau ne domin.
Bari magana akan arewacin Najeriya da ake ganin kamar su ne jigo a siyasar Najeriya. A dama ana ganin kamar ba arewacin Najeriya ba siyasa. To amma yanzu ana ganin kamar an ƙwace musu wannan kambin cewa yanzu 'yan arewa ba su da wani tasiri a tahiyar siyasar Najeriya. Shin ina kake ganin makoman arewa? Kana ganin ko arewa har yanzu suna da bakin faɗa a ji a siyasar Najeriya?
Arewa ba za ta taɓa zama an cire ta daga ciki ba. Za ka ga ko da mutane suna kallon cewa a yanzu tsarin ya canja ko ɗan arewa ba shi ne shugaban ƙasa ba, amma dai dukka yanzu ai kakar siyasa muke, ita ce take gabato mu nan da shekara ɗaya ko 'yan watanni ma za a yi zaɓen in Allah ya kai mu. Amma za ka ga duk dai hankalin akan arewan yake. Domin kamar yadda ka faɗa, nan ne alƙiblar siyasar Najeriya yake kuma nan ne malaman ita kanta siyasar suke. Duk wannan canje-canjen da muke magana, inda arewan ta tsaya ta dunƙule guri ɗaya, da duk ba za mu yi ta samun waɗannan ba. So arewa kowane irin siyasa ce za ta zo, ko ta adawar ko ta mulkin, arewa ba za ta faɗi a ciki ba. Kawai abin kira a nan shine, ko in ce abin da ya kamata a duba shine, arewan ta zama tana da wani ƙuduri guda ɗaya wanda kowane jam'iyya aka faɗa wannan ƙudurin arewan yana nan, ba za a ce babu shi ba. Da a ce muna da wannan, in jam'iyyar adawa ce ta zo ta karɓa daga gun mai mulki, jam'iyya mai mulki, wannan abun dai ba zai canja ba. So wannan ya kamata su arewan a fitar da jam'iyya, tunda ni a kan kaina gaskiya kamar yadda na ce ba na bambance jam'iyyar adawa da jam'iyya mai mulki a yanzu. Duk abu ɗaya ne.
Kusan duk mutane ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne ma. To don haka yankunanmu ya kamata a fito da ita aƙida ko wani ƙuduri da zai zama a ce wannan ƙuduri ne na yankin arewa, ko ƙudurin yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Duk wanda zai zo ko a jam'iyyar mai mulki ko a ta adawa, idan ya ci mu wannan abun muke buƙata. So wannan ne kaɗai wataƙila zai gyara wannan abubuwan. Amma ka ce arewa tana da wata jam'iyya ɗaya ko wannan ba jam'iyyar ta ba ce, to ƙarshen ƙarshe za ka ga abubuwan ba za su tafi yadda ya kamata.
Magana akan jihar Kano da ake ganin kamar ita ce kuma cibiyar siyasa arewacin Najeriya baki ɗaya. Sai dai a 'yan kwanakin nan an ga 'yan canje-canje da aka samu na siyasa a jihar Kano, inda aka ga gwamna mai ci ya dawo jam'iyyar APC, kuma ana ta samun takaddama da harƙalla, inda shi kuma Madugu ya koma jam'iyyar NDC. Ya ka kalli tahiyar siyasa a jihar Kano, kuma ina kake ganin an dosa?
Eh to, na ji daɗi da ka ce siyasan ai Kano yana da wani sarƙaƙiya. Da siyasar Kano kusan ita ce za a ce jagora ko alƙiblar siyasar Arewa, ita kuma Arewa ita ce alƙiblar siyasar Najeriya. To Kano wannan alƙiblar siyasar ko sarƙaƙiyar ita ce ma har ta kawo wannan abin da muke ciki, wanda shekarar da ya wuce, kusan shekara 3 kenan da za a ce da aka yi zaɓe, ka ga shi gwamna mai ci a yanzu yana jam'iyyar adawa ta NNPP da shi jagoransa Sanata Rabi'u Kwankwaso. Shi Ganduje yana kan gwamna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan da shi da ɗan wannan ɗan mataimakinsa wanda ya takara, a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. In ka kalla a haka aka tafi. Amma yanzu kuma cikin 'yan watanni ko in ce watanni da suka gabata, gaba ɗaya abin ya canza. Shi Abba da yake wurin Sanata Kwankwaso yanzu yana tare da Dr. Ganduje. Shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya koma wurin Kwankwaso. So ka ga wannan abun shi ne maganar da na ta yi ɗazu, cewan siyasa da mai mulki da siyasa, jam'iyyar siyasa da mai mulki da ta adawa duk abu ɗaya ne. Sai dai ka kalli wane ne cancanta. In ka kalli cancantar mutum a zahirance, to shi kenan sai ka kalle shi kai masa hukunci bisa cancantarsa, ba jam'iyyarsa za ka kalla kai masa hukunci ba. To wannan ya saka siyasar Kano wataƙila za ka ga tana da caccanjawa. Za ka iya ganin yau mutum ya fito a jam'iyyar da ba a san ta ba ma a Kano, in dai mutane sun amince da shi, za ka ga sun zaɓe shi. Wanda kuma ni irin wannan nake so ma gaba ɗaya siyasar Najeriya ta koma. Dan jam'iyya, gwamnoni nawa ne da jam'iyyun adawa suke da su? Amma yanzu in ka koma ka kalla kuma, gwamnoni nawa suke da su? Guda biyu ne kawai ina tunanin wanda ba sa tare da biyu ko guda huɗu. Su ne kaɗai wanda suke jam'iyyar adawa a yanzu. Amma duka wanda suka taho daga jam'iyyar adawa sun koma jam'iyya mai mulki. Gobe in jam'iyyar adawa ta karɓa, waɗannan gwamnonin da suke tare da jam'iyya mai mulki dukansu da su za a koma jam'iyya mai mulki, sun zama gwamnonin jam'iyya mai mulki.
A 'yan baya-bayan da za mu iya cewa a wasu jihohi zaɓen ya bar baya da ƙura, wasu ma suna ganin an masu ƙarfa-ƙarfa, ba a yi adalci ba wurin gudanar da zaɓen. Ya ka kalli yadda aka gudanar da zaɓen da kuma yadda kake ganin abubuwa za su daidaitu kafin zaɓen shekara ta 2027?
To ai wannan ma ba matsala ce ta jam'iyya mai mulki ta APC ita kaɗai ba, matsala ce ta Najeriya gaba ɗaya. Jam'iyyun gaba ɗayansu haka suka yi. Ita mai mulki jam'iyyar APC, saboda ita ce aka fi sa ido a kanta, shi ya sa aka kalli abubuwan da ya faru. Amma an ga bibiya, duka sauran jam'iyyun ma haka suka yi. Kuma wannan shi ne babban matsalar mu a ita siyasance, a siyasance. Ba matsala ga jam'iyyar ba, matsala ga ci gaban Najeriya. Domin idan da a ce mutane suna da ruwa da tsaki wurin zaɓen wanda zai musu takara da kuma wanda zai wakilce su ko ya shugabance su, to da duka abubuwan da muke ta magana akan cewa dimokuraɗiyyar ga ta dai muna ta yaba mata, muna ta murna dimokuraɗiyya ta shekara 27, amma idan muka zo muka kalli kuma wane ci gaba ta kawo mana, duk yadda kake so ka kare dimokuraɗiyyar za ka ce kuma akwai abubuwan da dama an yi su sun fi haka. So da a ce yadda dimokuraɗiyyar tamu ta zauna, kamar yadda aka ce shi dimokuraɗiyya shi ne mu 'yan ƙasa mu zaɓi shugaban da muke so a kan kanmu. To da a ce za a bar wannan tun daga kan zaɓen su fidda ɗan gwani, daga kan kamsila, ciyaman, ɗan majalisar jiha, gwamna, ɗan majalisar tarayya da sanata da shugaban ƙasa. Za a bar kowa, mu dai mutanen unguwa mu ko in ce mutanen gari mu muka san kowa. A zo a zaɓi mutum bisa cancantarsa, shi ma idan ya zo aka zo zaɓen wancan jam'iyyar ta tsaida bisa cancanta, wannan shi ne take ganin ya fi kowa cancanta a jam'iyyarta, ta zaɓo shi. Ita ma ɗaya jam'iyyar ta zaɓo wanda ta ga ya fi kowa cancanta. Sannan a zaɓen gari kuma gaba ɗaya sai mutane su duba su kalli kuma wane ne ya fi cancanta a cikin waɗannan wanda jam'iyyun suka zaɓo, wanda su ne suka fi cancanta a cikin jam'iyyun. Wataƙila da muna hakan da a yanzu ba wannan magana ake ba. So amma irin wannan fidda gwani da ake yi, zaɓen cikin gida da jam'iyyu suke yi, gaskiya su ne suke kawo mana ci gaba baya a tafiyar ci gaban dimokuraɗiyyar da muke kai.
Domin idan gwamna yana so, kusan za ka iya cewa daga kan shi ɗan takarar gwamna zuwa sanata, ɗan majalisar tarayya, ciyamomi ko daman jeka na yi ka ne da sauransu. Duka gwamna shi ne yana kai, shi ne sai wanda yake so shi ne zai wannan. In kuka zaɓi gwamna, gwamnan nan a jihar nan ya zama muku shi kaɗai, shi ne komai naku da ci gaba duk ɓangaren dai siyasance, daga kan sarki, daga kan kowa ma. Gwamnan nan shi ne kawai, kuma sai wanda shi ya ga cewa suna da soyayyarsa, ba wai suna da soyayyar jama'a ko wannan gari ba. A'a, wanda ya san cewa in ya ba su ba za su ci amanarsa ba. Shi aka kan abu ne ma a bayyane. Kowa zai fito ya ce ma ai zai ba wanda shi ba zai ci amanarsa ba. Ba zai ce zai ba wanda ba zai ci amanar jama'a ko ya ci amanar jihar nan ba. So wannan matsalar matsala ce abin kalla da ya kamata a kalla, domin in ba ta zo haka ba, ba mu gyara ta ba kai, maganar gaskiya a haka ci gaban namu zai tafi.
Amma tambaya ta ta ƙarshe saboda lokaci, wani saƙo gare ka ga al'ummar Najeriya masu shirin jefa ƙuri'a yanzu da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027?
Ina tunanin duk saƙon da zan ma faɗa musu na faɗi shi cikin wannan tattaunawa. Saƙon shi ne ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma ban ce duk wani ɗan jam'iyyar APC mai kirki ba ne. Ban ce duk wani ɗan jam'iyyar APC dole kowa a zaɓe shi ba. Saboda dalili na a nan shi ne na faɗa tun ɗazu, haka nake ta faɗa, jam'iyyun nan suna ne. Za ka iya zaɓar wannan saboda ɗan APC ne, gobe ya ci zaɓen ya koma PDP. Ko ka zaɓo wani saboda shi ya fita daga APC, kana ta zagin APC, ya fito ya koma jam'iyyar adawa, kawai saboda ya fita daga jam'iyya mai mulki ka zaɓe shi, gobe ana cin zaɓen jam'iyyar mai mulki zai koma. To ni abin da saƙona shi ne don yi wa kanmu fa, don a gobe ma za a iya tashi duk jam'iyyun nan da muke da su an rushe su. Ko wasu su ce sun haɗe da wannan, wasu su wannan, to mu haƙura da maganar jam'iyyar nan. Mu haƙura da maganar jam'iyyar nan, mu kalla a cikin mutanen ko a wane jam'iyyar mutum ya fito. In dai ya cancanta mu zaɓe shi domin kanmu. Wanda in cancantar tasu ce ta sa ka zaɓe shi, ko da wata jam'iyyar ya koma ba zai rushe wannan cancantar tasa ba, domin ita jam'iyyun yanzu ba aƙida. Da a ce akwai aƙida irin su NEPU, su NRC ɗin da sauransu, wataƙila in ɗan NEPU ya koma wani jam'iyyar za a ce sai ya ajiye wani aƙidunsa. Amma a nan baka taɓa ji an ce ɗan PDP ya dawo APC an ce to sai ka ajiye wasu ƙudure-ƙudurenka saboda ka dawo APC ba. Ba mu taɓa gani ba. To jam'iyyun gaba ɗaya suna ne. Kamar riga ce kana da ita, yau kai wanka ka sa baƙa, gobe ka sa fara, jibi ka sa wannan, haka suke. Kai ɗin dai baka canja ba, amma dai kawai fuskar ka, yanayin shigar da kai ne ya canja. To gaskiya saƙon guda ɗaya ne. Kuma kowa duk wanda yake kishin Najeriya da kishin kansa shi ne dai ya kamata ya yi. Ka kalla a ciki wane ne ya fi cancanta. Kai da ko da ma kai kaɗai ka sa mai ƙuri'an nan, kai dai Allah ya sani kuma Allah zai taimake ka saboda kai ka yi ne domin cancanta. Amma dai za mu zo a ba da kuɗi saboda farin cikin rana ɗayan nan, mu zo kana ɗaga ƙuri'anka kana sa wa kanka ganye cewan ga shi duk ɗan siyasar da ya kashe naira miliyan 100 domin a zaɓe shi, wallahi sai in bai samu miliyan 500 ba to faɗuwa ya yi. A kan kanka. In ya sa ya kashe miliyan 100, kar ka taɓa tunanin cewa wai za ka zo ya ba ka kuɗi kuma sati mai zuwa ya zo garin ka zo ka ce ai an ma suna, an ma haihuwa, ya ƙara ɗaukar kuɗi ya baka. In ya ɗauka ma wallahi yana ƙarawa kan wannan miliyan 100n ne. Zai lissafa a ƙarshen ƙarshe in ya ga bai samu miliyan 500 ba to ya faɗi. Domin in dai zai sa miliyan 500 ɗari bai samu miliyan 500 ba a ƙarshen shekara 4, ƙwara ya ɗau kuɗinsa ya tafi kasuwa. So amma in ka zo wani malamin makaranta ne, yana da jin tausayin al'umma, yana cikin al'umma, yana gaisawa da mutane, yana da mu'amala mai kyau, ya fito da ƙuƙu da ƙuƙu ma mu haɗa masa kuɗin ya sai fom ɗin ya zo a tsaida shi kuma mu kasa mu tsare ya zo ya ci zaɓen. Ba siya ya yi ba. Amma daman mu a jam'iyya yadda dai tsarin siyasa yake dama in ka kalle shi Da yadda ake shiga zaɓen tun daga kan primary election ɗin, da yadda ake cin zaɓen, abin nan dai da muke so muke kukan 'yan siyasa ba sa mana, to tun daga wannan lokacin ne aka yi fatali da shi. In mutum zai fito takarar iya takarar kamsila, in ba ubangida ne da shi da zai kai sunansa gwamna ya bashi ba, to sai ya kashe kuɗi. Bare ka zo ɗan majalisar tarayya ko sanata, zai kashe kuɗi ya ba wa delegate, zai kashe kuɗi ya ba wa jam'iyya, zai kashe kuɗi ya ba wa gwamna. Duk dai kowane mataki kuɗi ne. Zai ba wa jami'an tsaro, zai ba wa jami'an hukumar zaɓe, duka kowane mataki ka bi kuɗi ne, kuma lissafi yake yi. Wani ma daman banki ya je ranto kuɗin nan, ba yanda kake tsammani ya ranto kuɗin nan, saboda shi na Allah ne, sadaka ya zo bayarwa, ya ranto kuɗi ya zo ya ci zaɓe, kuma ya zo ya duk kuɗin da ya samu ya zo ya ma aiki da shi. Ba zai yiwu ba.
Malam Bashir Ahmad, muna godiya ƙwarai da gaske gaske da ka samu lokaci ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki. To, masu kallon mu, saboda lokaci duka duka nan za mu ja da za mu shirin namu na wannan sati. Sai dai kamar yadda muka saba bayyanawa, ƙofar shirin a kullum a buɗe take domin ganin kun aiko mana da saƙonninku da ƙorafe-ƙorafenku da ma irin yadda kuke son masu shirin mulkarku na ganin sun gudanar da alƙawura da kuma abubuwan da kuke buƙata a kansu. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya: 08034380400. Muna maraba da saƙonninku. A madadin sauran abokan aiki da suka taimaka mana domin ganin shirin ya zo muku, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci ke cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Anan nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.